Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kira ga iyayena mata masu aure, ku kula da amanar aure. Daga cikin kulawa da amanar aure shine biyayya ga miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce wannan matar da idan ka bata umarni za ta yi maka da'a. Abinda nake nufi, kana cewa ta yi, in dai ba sabon Allah ba ne ba, to za ta yi. Ki binciki kanki, haka kike idan mijinki ya baki umarni kina yi, ko ku sai kin sa masa ciwon kai da damuwa? Manzo Allah ya ce wa idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alheri a cikin matan nan ita ce wanda ko kallon ta kai sai ka ji farin ciki, sai ka ji daɗi. Dan Allah haka kike da mijinki ya ganki yana jin farin ciki, yana jin daɗi? Wa idza ghibta anha, idan ka nesance ta baka nan kayi tafiya, hafizatka an nafsiha wa malika, za ta kare kanta gare ka, ta kare maka dukiyar ka, kuma ta kare mutuncinta a kanka. Ma'ana ba ta alaka da wasu maza, ba ta buga wasu maza, ba ta chatting da wasu maza, sannan ba ta maka almubazzaranci da dukiyarka. Tana ƙoƙarin kare ka, tana ƙoƙarin kare maka mutunci, tana ƙoƙarin kare mutuncin aurenta. Da haka iyayena mata, daga cikin ciwon kan da kuke bayarwa a yau ga mazajenku shine rashin kiyaye amanar aure. Ki ji tsoron Allah, ki zama mai kare amanar aure, sai ki rayuwa mai daɗi. In ba haka ba kuma sai ki rayuwa mai wahala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.